Rahman, Pomogni mnje, ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce naučenje Kur'an. Rahman, ya Rahman, saidni ya Rahman.
تتقون. أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين. الله ربكم ورب آبائكم الأولين. فكذبوه فإنهم لمحضرون. إلا عباد الله المخلصين.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zamo sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 19 ga watan Ramadana, hijiran shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2025. Muna cikin wannan sura ta Suratu Safat, watan a cikin kissar annabawa. An jero wa'annan kissoshi kamar yadda aka fara da kissar Annabi Nuhu alaihi salamu, sannan kissar Annabi Ibrahim alaihi salamu tare da ‘ya'yansa Annabi Ismailu da Annabi Ishaqa, sannan Annabi Musa da Annabi Harun, sannan kuma aka bi yadda watan kissar Annabi Ilyasu. To ita muka fara jiya, kissar Annabi Ilyas. Mun ji maganganun malamai akan Ilyas, cewa wasu na ganin Ilyasu shine Idrisu, Ilyasu shine Idrisu, wannan shine zancen Ikrima. Kuma amma aksarul mufassirina watan sun tafi akan cewa Ilyasu daban, Idrisu daban. Ba Ilyasu ne Idrisu ba, koko Idrisu ne Ilyasu. Sun ittifaki akan cewa shi Annabi Ilyasu alaihi salamu nabiyyun min anbiya bani Isra'ila, annabi ne daga annabawan Banu Isra'ila, shine Ilyasu ibn Yasin min waladi Harun, daga ‘ya'yan Annabi Haruna ne, ma'ana jika ne na Annabi Haruna, ɗan uwan Annabi Musa alaihi salam. Al-Imam Tabari rahimahullahu ta'ala ya ce shine Ilyas ibn Yasin ibn Fanhas ibn Izar dan Harun, ɗan uwan Annabi Musa alaihi salam. Isra'ili ne daga jikokin Annabi Haruna. Al-Imam al-Qutaybi ya hakaito cewa min sibbi Yusha, yana daga cikin jikokin Yusha. Haka Tabras annahu ibnu ammi Yasa, watan ya hakaito shi kuma cewa dan Ammin Alyasa'u ne. Saboda haka an fara shi kuma kissa shi kamar yadda duk aka yi gabatarwa a cikin cewa kissoshin nan na annabawa da ake hakaitowa, darussan da ke ciki suna da yawa. Na farko dai, domin a yi wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam tasliya, ba manzan Allah haƙuri akan abin da yake haɗuwa da shi daga mushrikan Larabawa. In aka ambata mishi abin da annabawa da gwagwarmayar da suka sha, Annabi sallallahu ta'ala wasallam zai ƙara natsuwa, zuciyarsa za ta ƙara natsuwa cewa lallai sunna ce ta annabawa abin da manzan Allah yake haɗuwa da shi. Sannan kuma su kansu kafiran Makka su ji cewa watan duk abin da suke yi na kafirci, su sani wasu sun riga su, kuma ya Allah ya yi da su? Allah ta'ala ya halakar da su. To yadda Allah ta'ala ya halakar da waɗancan da suka kafirce suka ƙaryata manzanni, haka su ma Allah ta'ala zai halakar da su kamar yadda ya halakar da waɗancan. To kaji, sannan kuma muminai a ƙara ƙarfafa guwawunsu a cikin bin Allah da jajircewa da fuskanta kowane irin ƙalubale. To wannan shine watan hikimomi da ke cikin ambata waɗannan kissoshi. Allah ta'ala ya ce sani dai Annabi Iliyasu laminal mursalin, yana daga cikin manzannin Allah waɗanda Allah ta'ala ya aiko, shine ɗan ɗan uwan Haruna, Ibnu akhi Haruna, arsalahu Allah ila qaumi Ba'albak. Allah ta'ala ya aiko shi zuwa ga mutanen Ba'albak, sunan gari ne a can ƙasar Yaman. Idh qala liqaumihi ala tattaqun, ka ambata musu ya Rasulullah, ka tuna lokacin da Annabi Iliyasu yake ma mutanensa wa'azi yana ala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku yi imani da shi, ku ɗayan tashi, ku daina shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ma'anan ala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba. Atad'una ba'lan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Allah Tabaraka wa ta'ala watan ya ci gaba da yi musu wa'azi ta harshen Annabi Iliyasu alaihi salam. Annabi Iliyasu yana cewa atad'una ba'lan, ta ƙaƙa kuke bauta ma ba'lan, gunkin da ake ce ma ba'alu, wa tadharuna ahsanal khaliqin, kuna barin wanda shine mafi kyan watan masu halitta. Anan kafin ma fassara ayar gaba ɗaya, abin take nufi cewa ba'alan, atad'una, ya kuke bauta wa ba'alan. Ba'alan ɗin nan an mai fassarori guda uku. Fassarar farko dai aka ce ma'anahu ar-rabbu, ar-rabbu, atad'una ba'alan ay atad'una rabban, yanzu kuna bauta ma wani Ubangiji daban ba ubangijin da ke halitta ba, ba ubangijin da ya halicce ku ba. Shine ma'ana atad'una ba'alan ay ar-rabb. Wannan shi aka rawaita daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, da Mujahid da Abu Ubaida da Ibn Qutayba. Dhahaku ya ce Abdullahi dan Mas'ud wannan kalma ta dan shige mashi, Abdullahi ibn Abbas wannan kalma ta shige mashi ta ba'alan, atad'una ba'alan. Ana nan sai ga wani balarabin ƙauye ya taho zai wuce, sai yana ba da cigiyar taguwa tai, ya ce taguwar shi ta ɓace, taguwar shi ta ɓace. Yace man wajada naqatan ana ba'luha, duk wanda ya samu wata taguwa batatta, ana ba'luha, ana ba'luha. To su kuma Larabawan da yake magana da sunan gurin, su ba su san kalmar ba'alu in ba miji ba. Miji shine ma'anar ba'alu. E a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha. Mata Annabi Ibrahim ta ce a'a, abin mamaki, ta kaka za a ce wai zan haihu na tsufa, sannan wa hadha ba'ali, wannan kuma mijina shi ma ya tugub tugub, amma ce za a samu ɗa tsakanin tsoffi tugub tugub. Kaga wa hadha ba'ali. Don da haka su abin da suka sani ba'alu miji. Don haka yara kuma sai suka samu abin wasa. Ga dattijo ya ce wai in an ga watan tagoshi, watan shine mijinta, in an ga taguwa shine mijinta. Sai suka ɗauka ma'anar ba'alu miji, sai suna ta wasa, yasihuna ya zaujan naqa, ya zaujan naqa, ya mijin taguwa, ya mijin taguwa. Sai Abdullahi ibn Abbasin Radiyallahu ta'ala anhu sai ya kira shi, ya ce bawan Allah, da kace ana ba'aluha, me kake nufi da ba'aluha? Sai ya ce ai ana rabbuha, ni ne mai ita, ni ne mai ita. Kaga saɓani abin da suka fahimta, su sun fahimta ana ba'aluha ai ana zaujuha, don ba su san ma'anar ba'alu ba in ba zauju ba, miji. Sai ce ana rabbuha. To nan sai Abdullahi ibn Abbasin sai tunaninsa ya culla, sai ce Allahu akbar, sadaqallahu alazim, Allah ta'ala yayi gaskiya, Allah ta'ala yayi gaskiya. Atad'una ba'alan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Ashe ba'alan ɗin nan rabban ake nufi. Atad'una ba'alan bi ma'ana atad'una rabban. Abdullahi ibn Abbas sai tunanin shi ya taho, sai ya kama daga fasarar balarabin ƙauyen nan fa. Don haka Qatada ya ce hiya lugha yamaniya. Yace kai mutumin ina ne? Sai Abdullahi ibn Abbas ya tambaye shi, kai mutumin ina ne da kuke cewa ba'alu rabbu? Yace ai shi mutumin Yaman ne. Sai aka gano ashe rabbu Ba'alabak, sunan wannan garin ya samo asali ne daga wannan kalma ta ba'alu, bi ma'ana rabb, bi ma'ana rabb. To shine ya ce hadhihi lugha yamaniya, wannan lugha ce yamaniya. Sannan ma'anarsa ta biyu aka ce wata mata ce suke bauta, suna bautar ta can a wa'annan lokutan. To shine a wannan zamani to suna bautar wannan mata, ana ce da ita ba'alu. To da ita ake cewa atad'una ba'alan, yanzu kuna bautar mata wadda kuke bauta, wadda ke da suna ba'alu. Wa tadharuna ahsanal khaliqin, kuna barin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shine mai halitta. Sannan zance na biyu, zance na uku, sunan gunki ne da ake ce ma ba'alu. Yadda kasan Lata, Uzza, U'al, Hubal da sauransu, duka waɗannan, to haka shi ma wannan gunkin sunan shi ne ba'alu. To shine ake cewa atad'una ba'alan, ya kuke bautawa gunkin ba'alu, ko ya kuke bauta ma wani Ubangiji daban wanda ba shine mai halitta ba. Wa tadharuna ahsanal khaliqin, kuna barin ahsanal khaliqin. Wannan Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam an abihi ya ce huwa ismu sanamin, ya ce sunan gunki ne, kana ya'buduhu ahlu Madinati Ba'alabak, mutanen alƙarya ko garin nan na Ba'alabak suna bautar wannan gunkin. To don haka ake ce da su watan Ba'alabak, can a yammacin Dimashqa ne. Dahaku shi ma ya ce wa ismu sanamin kanu ya'budunahu, sunan gunki ne da suke bauta mawa shi Ba'alan. Atad'una ba'alan, ayya kuke bauta ma wannan gunki da ake cewa Ba'alu? Wa tadharuna ahsanal khaliqin, kuna barin ahsanal khaliqina, bautar ubangijin da shine mai halitta kuma shine mafi kyan dukkan masu halitta. Aka ce a nan akwai maganar da dole tana buƙatar warwara. Ya ka ce mafi kyan masu halitta, zahiri fa ya nuna cewa akwai masu halitta, amma dai Allah ya fi su. To yanzu akwai masu halitta? Aka ce a'a, ai ba mai halitta in ba Allah ba, ba mai halitta in ba Allah ba. Khaliqu kulli shay, shine mahaliccin komai. To menene ake nufi da ahsanul khaliqin? Aka ce ahsanul khaliqina ana nufin ahsanus sani'in, mafi kyan nan na dukkan masu sana'a, masu sana'a abunda babu shi da su samar da shi. Kaga yanzu tebur ɗin nan da babu shi, wani kafinta ya samar da shi. Kujeran nan ba ta, wani ya samar da ita. Ginin nan ba shi, wani ya samar da shi. Na'urorin da muke maganan nan babu ta, wani ya samar da su. To duka waɗannan su sani'una ne, masu aiki. To an yi idlaqin khaliqina ga sani'ina, masu aiki, masu aiki. Sai aka ce to Allah ta'ala shine ahsanu, mafi kyautatawa, domin shi Allah ta'ala ya kyautata dukkan aikin shi, dukkan aikin shi. Don haka ma in yana daga aikinsa sai ce dibi aikinmu sama kenan, diba duk miliyoyin shekarun da ta yi, ka taba ganin ta huje? Baka taba ganin ta huje ba. Ka taba ganin ta karkace? Baka taba ganin ta karkace ba. To diba ka gani, kaga tana da ginshiki? Baka ga tana da ginshiki ba.
Duka wannan ahsanul khaliqina kenan. Amma sauran masu samarwa su zaka ga samarwa su ba min mahdil adami bace. Allah kaɗai ke samarwa daga tsintsar rashi, babu, ba abun kwata-kwata sai Allah ya samar da shi. Amma duk wanda ya samar da wani abu ba min mahadil adami ba ne, a'a, ya samar da shi ne min maujudin, daga samamme. Ai da ba wannan katakon, wanda ya teburin nan ba zai iya shi ba. Katako aka samu, shi ma katakon da ba iccen da aka samo daga gare shi ba za a iya yi ba. Da ba ƙarhen da aka yi wannan da ba za a yi ba. Da ba robar da aka yi wancan da ba za a yi ba. Don haka in sai ka ga kenan ashe wanda ya sanna abu, a ya samar da shi ne daga wasu ababe maujudai samammi, daga gare su ya samar da abin da ya samar. Misali, in ka ɗauka mota, yanzu mota za ka ga an kawwana ta da abubuwa, da ƙarfe da roba da sauransu dai. To ai da ba ƙarhen, mai mota ba zai iya samar da mota ba. Allah ta'ala ya samar da ƙarfe, aka tona kawai, ba wanda ya san ina ya aka yi, an dai tona kawai an samu ƙarfe. To da shi bature ko mai ƙerawa, injiniya, ya ƙera mota, to inda ake amfani da roba kuma ana amfani da roba, roban nan an samar da ita daga wani ice, wanda daga icen ake samar da wannan roban. To Allah ya samar da wancan icen. Kaga kenan shi wanda ya samar da motar nan, duk kayayyaki, raw material ɗin da ya yi aikin da ya yi, a'a, an samo su ne, ba shi ya samar da su ba. Kaga ya samar da abin da ya samar min maujudin, daga samamme. Amma Allah subhanahu wataala shi ke samarwa min mahadil adami, daga tsintsar rashi, babu abu kawai sai Allah ce kun fayakun, kawai sai ya samu. Don haka shine ahsanul khaliqin, shine mafi kyan masu sanna'awa. Sauran duk halitta sani'una ne, ba khaliquna ba ne. Amma an yi idlaqin saboda mi aka yi idlaqin khaliqin? Saboda samarwa, samarwa. Amma samarwa su ba irin ta Allah bace. Shi Allah ta'ala min wata min mawjudin ne. To shine Allah ta'ala ya ce ahsan, ne mafi kyawun ko mafi kyautatawan nan na masu dukkan halitta. Amma za ka ga daban ne, za ka ga daban ne, subhanahu wa ta'ala. Yanzu za ka dibi ɗan adam, na'urorin da ke jikinsa masu aiki, sai shekarar 100 da su yana kuma aiki, kuma suna nan suna aiki. Amma injimin bature da ya ɗauki shekara kaza yana aiki, yanzu zai buƙaci a gyara shi, ya buƙaci a canza shi, ya buƙaci gaba ɗaya ma ya kasa, ya yi collapsing gaba ɗaya. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ahsanul khaliqina, shine mafi kyan nan na masu halitta gabaki ɗaya. An fahimci masu halitta ɗin da ake nufi, ma'ana masu sanna'awa shine ma'ana. Ya za ku bar? Sai Allah ta'ala ya kawo wani abun da zai nuna cikar ƙudurarsa, wanda in ka kalle shi lalle ba za ka kalli kowa da sunan bauta ba in ba Allah ba, domin Allah shine mai halitta. Allah Tabaraka wa ta'ala, ku bar mai halitta kuma ya kyautata halitta, ba mai yin halittar nan in ba shi ba. Duk ku bar shi, ku koma kuna bautar wani gunki da ake ce ma Ba'alan. Shine atad'una Ba'alan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Sai ce Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalin. A wannan karatu kenan, Allah rabbakum adafi ne ko badali ne daga watan ahsanal khaliqin. Kamar an tambaya wane ne ahsanal khaliqin, kaga wata hikima, sai ba a ce wa tazaruna Allah ba, aka ce wa tazaruna ahsanal khaliqin, saboda ita sifar yanzu yanzu za ta fisgo hankali ya nemi bincike dangane da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da an ce wa tazaruna Allah, kuna barin Allah, to da haka sai aka kawo ahsanal khaliqina, zukata za su buƙaci sanin shin wane ne ahsanul khaliqin, wane ne ahsanul khaliqin? Sai ce Allah rabbakum, Allah Ubangiji, rabbakum shine Ubangijinku, abin bautan nan wanda ya cancanta ku bauta mawa shine rabbakum, Ubangijinku wanda ya samar da ku, kuma shine mai renonku.
Wa rabba aba'ikumul awwalin, kuma shine ubangijin iyayenku da kakanninku na farko. Shine Ubangijinku, shine ubangijin iyayenku da kakanninku na farko. Kaga nan martani ne Allah ta'ala yake mai musu cewa suna bautar wani Allah ga wanda ya halicce su. In bautar gadonta suka yi, to su ma waɗanda suka gada gare su ba su ba da bauta ba inda ta cancanta, domin sun bar mahaliccinsu, mai renonsu, mai ba su komi, mai samun musu da komi, suka babbautarsa, suka koma suna bautar wani abin banza wanda bai da amfani.
قرآن واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، يا رحمن اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق